أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنوا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka wanda muke karatu cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafin babban malami Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf Annawawi rahmatullahi alaihi, tare da bin sharhinsa Bahjatun Nadirina sharhu Riyadus Salihin na al'allama al'ustaz Dr. Salim ibn Idin al-Hilali rahmatullahi alaihi. Za mu tashi a hadisi na 1331. Wannan kuma shine darasinmu na 340 da nawa da huɗu da huɗu, 344. Hadisin abin nan Abu Mas'ud ko ya ce, wa an Abi Mas'udin radiyallahu anhu qala, an Abi Mas'udin radiyallahu anhu qala, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بناقة مخطومة، فقال: هذه في سبيل الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لك يوم القيامة 700 ناقة كلها مخطومة. رواه مسلم. Hadisin yana cewa Abu Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, ja'a rajulun ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama binaqatin, da naqa. Naqa ita ce macen raƙumi ko? Raƙumi ɗaya namiji ana ce masa jamal, idan biyu ne jamalani, idan suna da yawa jimal, in mace ne naqa, idan mata da maza ne da yawa a ce ibil. Haka ne ko? To wannan ya zo binaqatin, da taguwa, wato macen raƙumi. Wannan raƙumi ko wannan raƙumar makhtuma. Idan an ce makhtuma, ana nufin wacce an ka sa mata linzami a kanta, ta yadda aka mata shiri za a hauta zuwa yaƙi. Kaman a zamanin yanzu ne mutum ya siyo wani dabba min dabbabati alharb, mutum ya siyo wani jirgi daga cikin jiragen yaƙi, sai ya zo ya ce wannan na bayar da shi fi sabilillahi. Faƙala hazihi fi sabilillah. Da ya zo sai ya ce wannan na bayar shi sadaka fi sabilillahi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, laka biha yawmal qiyamati 700 naqatin kulluha makhtuma. Laka biha, an baka sakamakon wannan guda ɗaya da ka bayar, a ranar tashin kiyama za a baka raƙumma 700, Kulluha makhtuma, dukansu kuma sun zo da linzami. Zaka a baka su fi sabilillahi. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Wannan hadisi ya karantar da mu muhimman abubuwa guda biyu. Na ɗaya, annafaqatu fi sabilillah yudaifuha Allahu sab'a mi'ati dhi'fin. Dukkan abin da mutum ya ciyar saboda Allah, abin da ka bayar sadaka saboda Allah, Ubangiji ta'ala zai riɓanya maka ita riɓanye bakwai. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laka biha sab'u mi'ati naqatin kulluha makhtuma. Abu na biyu da hadisin ya koya mana shine aljaza'u min jinsil amali. Aljaza'u min jinsil amali, irin tsarin da yanayin aiki da kai, irin tsari da yanayin lada da za ka samu ko sakamako da za ka samu. Dukkan wanda ya yi aiki saboda Allah da manufan Allah kaɗai, Allah Ubangiji zai masa sakamako irin kwatankwacin aikin da ya yi tare da riɓanye so 700. Allah ta'ala ka datar da mu. Manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin Hammad yana cewa wa an abi Hammadin wa yuqalu abi Su'a Abu Su'ad wa yuqalu abi Asad wa yuqalu abi Amir wa yuqalu abi Amr wa yuqalu abi al-Aswad wa yuqalu abi Abbas Uqba ibn Amir al-Juhani rahimahullah. Wannan mutum mai inkiya da yawa, wani lokaci a ce masa Abu Hammad, ko a ce Abu Su'ad, ko a ce Abu Asad, ko a ce Abu Amir, ko a ce Abu Amr, ko a ce Abu Aswad, ko a ce Abu Absin. Asalin sunansa shine Uqba ibn Amir al-Juhani. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda yana cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon tsira manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa wa huwa alal mimbari, yana kan mimbarinsa, ya ƙulu yana cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin ala innal quwwata arramiyu. Daidai inda Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku tanada wa maƙiya addini, ku tanada wa abokan gabanku duk iya ƙarshen tanadinku na ƙarfi. Sai annabi ya ce ala, ku saurara ku ji, innal quwwata, ƙarfi da ake nufi a wajen shine arramyu, military force. Arramyu iya jifa da kifiya da mashi. Ka samu kana da military skills, kana da dama da ƙarfi na yaƙi na soji, shine babban ƙarfi, military power. Ya sake cewa ala, ku saurara, innal quwwata arram, ƙarfi da dama shine ƙarfi na soja. A gaya wa al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kowace ƙasa ta tabbatar da tana da ƙarfin soja. Idan ba ta da ƙarfin soja, to har duniya ta naɗe baya take. Jama'a, mun ga wannan zahiri ko ba mu gani ba? Ya sake cewa ala, ku saurara, innal quwwata arramiyu, ƙarfi fa shine iya ƙarfin jefawa. Yanzu ƙasashen yamma suna da ƙarfi na soja kala-kala. Wani harshashin ma daga gida ne za a jefa shi ko? Wani kuma jirgi ne zai je har garinku ya sake jirgin ma ba a ganinsa. Alaisa kazalika? Iran ta fitini ƙasan da tafi kowanne ƙarfi kawai da drones da take ƙera shi da yawa cikin sauƙin kuɗi ya kuma yi ɓarna. Shikenan, magana ƙare. Innal quwwata arramiyu. Kenan idan kana son ka samu ƙarfi, to ka samu arramiyu.
Ka iya jefowa, kar ka bari sai an zo gidanka an jefa maka. A'a, kai ka iya jefawa, in ji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, hadisin Muslimu. Wannan hadisi ya ce ya karantar da mu faɗin ko fassaran ayan da Ubangiji ta'ala yake faɗi a cikin Suratul Anfali aya na 60, wato wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ku tanada musu duk irin abin da kuke iyawa, duk irin abin da ƙwaƙwalwanku take iya samar muku, abin da dukiyanku yake iya sayowa, abin da ƙarfinku yake iya ƙirƙira, min quwwatin, na ƙarfi, wa min ribatil khayl, da kaya na dawaki. Kaga kenan duk abin da ake kira dama ce, kaya ne, jirgi ne, bom ne, menene, rocket ne, wace ce, inda na yaƙi ne, to a samu kuna da shi. Annabi ya fassara arramyu da shine mastata'atun min quwwatin wa min ribatil khayl. Abu na biyu, mun gane cewa khairu ma fussira bihi kitabullahi huwa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mafi alheri da mafi ficin abin da za a fassara littafin Allah da shi shine a fassara shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ala innal quwwata arramyu, kaga tafsirul qur'ani bil hadisi kenan, shine ake kira tafsirul ma'thur bil ma'thur, tafsirul qur'ani bis sunnah. Allah ya dacar da mu. Wa anhu, har ila yau an karɓo hadisi daga gare shi, shiwa shi Abi Hammad, Allah ta'ala ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa satuftahu alaikum araduna wa yakfikumullahu wa yakfiyakumullah fala ya'jiz ahadukum an yalhuwa bi ashumihi. Rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wannan hadisin yana cewa satuftahu alaikumul ardun, za a buɗe muku, za a ba ku dama, za ku yi nasara wajen buɗe ƙasashe da garuruwa da dama. Annabi yana gaya masahabbansa sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ta'ala zai ba ku nasara, duk inda kuka tinkara da yaƙi sai kun yi nasara a kanta. Satuftahu lakum ardun, za a buɗe muku ƙasashe da dama. Wa yakfiyakumullah, kuma Allah ta'ala ne zai yi muku yaƙin. Eh? Kama a ce kafakallah, Allah ya isan maka, huta kawai. Jefawa in kai na farko ba mistake, eh? Saboda me? Wa ma ramaita ramaita walakin Allah rama. Amma ga doka in ji shi sallallahu alaihi wasallam, wala ya ajiz ahadukum an yalhuwa bi ashumihi, kada mutum ya gaza wajen yayi wasa da damansa. Ina ma'anan wannan maganar? Duk damar da kake da shi ta kar ka yi wasa da shi. In kana da daman mallakan makami, mallaka. In kana da daman mallakan doki, mallaka. In kana da daman raƙumi, saya. In kana da daman kaza kaza, saya. Duk wani tanadi da kintsi kai iyayen ka, kar a gajiya. Eh? Kar a ce ai in an je yaƙin kamar muna da garantin mu za mu yi nasara, don haka kenan sai a yi sakace. A'a, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi wargi da rabon da Allah ta'ala ya kasa ya baka. Wannan rabo ne, wannan dama ce, wannan falala ce, kar a yi wasa, kar a yi sakaci da shi. Kaman Allah ne ya baka kwakwalwan gane karatu, to amma sai ka ƙi nazari, sai ka ƙi munazara, sai ka je disco, sai ka je rawa, sai ka je club, ka ƙi ɗaukar littafi ka karanta. In an zo jarabawa da ka ci? A'a, saboda ka yi wasa da damanka. Wannan hadisi Abin da muka fahimta a cikin shi, na ɗaya, min dala'ilin nubuwa, yana daga cikin dalilai na annubuwa, na tabbatar da annabci, cewa annabi annabi ne, kuma annabi ba kaman ku ko kaman mu yake ba. A'a, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Me abun da yake tabbatar da annabcin manzan Allah shine ikhbarur rasul sallallahu alaihi wa sallama bima sa yuftahu ala ummatihi min albilad. Annabi ya faɗa wa duniya cewa al'ummarsa za su yi yaƙi kuma za su ci garuruwa. Ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Mutum ne ya faɗi abin da zai zo nan gaba barkate, za a yi yaƙi kala-kala kuma za ku yi ta cin nasara. Kaga wannan ya nuna cewa is not a common person, is a special person. Alaisa kazalika? Abu na biyu, aljihadu fi sabilillah min asbabi kifayatin nasi fi ma'ashihim wa si'ata rizqihim. Mun gane cewa jihadi fi sabilillah yana daga cikin abin da zai sa mutane Allah ta'ala ya hutar da su wurin samun abincinsu da arzikinsu. Li'anna rizqa hazihi al'umma tahta rimahiha, domin arzikin wannan al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ƙarƙashin inuwan takwabinta. Walaysa fi takhallufiha wa tasaquliha ila al-ard, baya ƙarƙashin nuna takhalluf, ta yi lalaci, ta yi jan ƙafa a doron ƙasa, ta zama cima zaune a doron ƙasa. Kenan annabi ya faɗa wa wannan al'umma cewa da arzikinta da ɗaukakanta da ƙarfinta da darajanta yana ƙarƙashin takwabinta. Idan ta tsaya ta tsayu wurin ƙarfin soji, wurin ƙarfin makamai, wurin technology, to za ta samu ɗaukaka, za ta samu ƙarfin tattalin arziki, za ta samu ƙarfin soji da sauransu. Amma matuƙar ta yi takallufi akan wannan, to za ta zamo cima zaune. Jama'a, muna ganewa? Malamai sun yi ta maganganu akan ma'anan cewa arzikin wannan al'umma yana ƙarƙashin inuwan takwabinta. Har ma akwai wasu waɗanda suka da'afa hadisin, amma da'afa wannan hadisi ba daidai ba ne ba, saboda hadisi ne ingantacce, kamar yadda jahabiza minal ulama na da da na yanzu duk sun inganta shi. Don me? Domin babban manufan aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tabbatar da tauhidi a doron ƙasa, tabbatar da cewa kowace ƙasa ta bautata ma Allah shi shi kaɗai, an tabbatar da adalci, an tabbatar da tauhidi. Duk al'ummar da za ta zauna a ƙasar Allah, ta ci arzikin Allah ta kuma, amma tana shirka ma Allah, to ta yi zalunci kuma ta zalunci kanta. Jama'a, muna tare? Allah ta'ala ya datar da mu. Abu na gaba da wannan hadisin ya karantar da mu shine almuslimuna ba'da intisari alal a'ada wa fathil bilad la yalqawna silaha ikhladan ila al-ardi. La yalquna kenan, la yalquna sila ikhladan ila al-ard, bal yabqawna musta'iddina hazirina, li'annahu min ma'manatin yu'ta, min ma'manatin yu'ta al-hadru. Cewa musulmi bayan sun yi faɗa da annabi ya faɗa, sun ci garuruwa, to in an gama komi ba za a je a rataye takuba ne da makamai a gefe a zo a fantama a more a ji daɗi ba, kamar yadda ƙasashen musulmi yanzu suke. Eh? Ba haka musulunci ya ce a yi ba. A'a, me ya kamata a yi? Za su ci gaba da tsayawa a da training da jajircewa, suna jin tsoron dukkan abin da zai taso musu Don me? Domin min ma'amanatin, a lokacin da aka samu al'amnu, to a lokacin ne alhazaru yake silalowa ya faɗa kan mutane. Lokacin da kuke jin yanzu kan ba ku tsoron ƙasa kaza, ba ku tsoron ƙasa kaza, ba ku tsoron ƙasa kaza, sai kuka sake kuna ganin kamar yanzu you are free, to a lokacin ne kuma wasu ƙasan suna nan a laɓe suna muku tanajin su zo su muku kwab ɗaya. Allah ya dacar da mu. Abu na ƙarshe da wannan hadisin ya koya mana shine al-islamu yahuffu atba'ahu. Mun gane cewa musulunci na zaburar da mabiyansa, wa du'atihi, yana zaburar da masu kira zuwa ga musulunci, alal i'dadi wal isti'dadi fi kulli al-ahwal, cewa su yi tanadi, su yi kintsi a dukkan halin da ake ciki. Kenan kai a matsayinka na alfardul muslim, kai ƙwaya ɗaya musulmi, you have to ask yourself, ka tambayi kanka wani irin kintsi, wani irin shiri ka yi na jiran ko ta kwana, ko kana zaune ne kawai, ko wuƙan yankan kuɓewa baka da shi sai an karɓo a maƙwabta. Saboda yawancin mu ai haka ne, ko ba haka ba ne? Ruɓagus ne kawai, ba wani abu. Kaga wannan ba shine tsarin da ya kamata ba, ba shine tsarin da ya kamata ba. Dole ne ƙasa ta yi tsari, dole ne kai ma kanka ka yi tsari. Alal aƙalli ya zamana kana da ilimin sanin wani mataki ne ya kamata ka ɗauka lokacin da ka ga barazana, ko ba haka ba ne? Sanar da hukuma. To kana da namban hukuma? Yanzu da za a ce mana kowa ya faɗi namban ko ya cire a wayansa ya gaya mana namban security wanda ya kamata a kira su lokacin da ka ga barazana na farko na tashin hankali. Wallahi ina tabbatar muku da cewa da za a rufe masallacin nan a ce a faɗa, za a samu damuwa ko ba za a samu ba? Kai kanka baka san komai ba, za ka iya komai ba, ba da ka kuma iya kiran hukuma ba. Haka muke zaune. Kaga mun saba karantarwan addini. Shi kuma duk wanda ya saba karantarwan addini zai samu matsala. Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya tsare mu. Wa anhu, har ila yau daga gare shi, annahu qala, yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ullima ramyu summa tarakahu falaysa minna aw faqad asa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ullima ramyu, duk wanda aka koya masa tactics na jefa makami, na jefa mashi, na harba bindiga, na kaza na kaza, aka yi training ɗinsa, aka koya masa yadda ake yi, amma summa tarakahu, daga nan sai ya bari ilimin ya gushe, yaya ake yi bai sani ba, to falaisa minna, baya tare da mu. Idan an ambato aiki, Annabi ya ce baya tare da mu wanda yi wannan, yana gwada cewa wannan aikin babban laifi ne. Malamai sun yi magana akan wane ne baya tare da mu, shi mutumin ko halin mutumin? Sai aka ce halin mutumin ake nufi, ba mutumin ba. Kama a ce man gashana falaisa minna, duk wanda ya mana gishu baya tare da mu, ya yaudare mu baya tare da mu. To ai idan Annabi ya ce baya tare da kai, kai ka riga ka bunu, ko ba haka ne ba? Ka zama arne kenan. To yanzu wanda ya gishu, ya yaudara, ya jiƙa garin kwaki ya sa mata ruwa, ko ya ɗauki siga ya yayyafa ruwa don ya kumbura, ya zama arne? Eh? To ashe ba mutumin ake nufi ba, aikin ne ake nufi. Aikin ba na musulunci ba ne ba. Karka ce musuluncinmu ne ya koya maka wannan. Ka je you are on your own. Wannan kadai ya ishe ka barazana.
Annabi dai ya sanar ba ruwan shi da wannan aikin. Mun yadda kai musulmi ne, amma yanzu abin da kake faɗa ɗin nan kar a mana hukunci da shi, in ji sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, muna gane? To haka nan duk wanda aka bashi training kuma ya yi sake training ɗin ya wuce, Annabi ya ce baya tare da mu, ɗabi'a mu ba haka bane ba. Au faqad asa, wani riwayan ya ce ko kuma faqad asa, haƙiƙa ya yi saɓo, ya yi zunubi, ya saɓa. Na wannan hadisi ya karantar da mu wasu abubuwa kamar haka. Na ɗaya, mun gane cewa fununul qitali wa asalibul harbi wasti'malul aslihati la tutqanu illa bitta'allum. Mun gane cewa salo-salo na yaƙi da dabarbarun harbi da tanaje-tanajen makami da yadda ake amfani da shi ba a taɓa iya sani sai in an koya. Shi yasa aka Annabi ya ce man ullimar ramyu, wanda aka sanar da shi. Therefore, in baka koya ba, ba za ka iya ba. In baka koya ba, ba za ka iya ba. Wasu sukan ce idan aka kama, la haula wala quwwata bil Allah ya tsare mu, irin kidnappers ɗin nan ko wani in aka kama shi aka ce yinan sai ta tafiya da ƙarfinsa, to kaga wannan ka ba da dama kenan a yi ta shiga lungu. Ba guri ne na nuna gwaninta da ƙwarin kai ba, gara ka haƙura da duka da ja da za a yi maka a farko-farko saboda kar a nitsa da kai can ciki. Allah dai ya tsare mu. Kuma jami'an tsaro suna ba da shawarwari ko na yadda mutum ya kamata ya kasance. Ya kamata kar mu dinga wasa da irin waɗannan shawarwarin saboda ilimi ne mai zaman kansa. Za su ce mutum ya kasance kaza, wayansa kar ya sa kaza, kar ya yi menene. Akwai dai checklist na irin wayannan abubuwa da yawa. They are very, very important. Suna da matuƙar muhimmanci saboda annabinmu ya koya mana. Har irin waɗanda suka ɗan fara tashin kuɗi yanzu ma ina tsammanin an daina. Ka ɗana ɗan sayan motan ka guda ɗaya, guda biyu, sai ka rubuta sunanka, ka ƙara wata 'yar bus ɗinka ka rubuta sunanka, ka ƙara ka rubuta. A'a, yanzu an daina. An gane ku? Ko gidajenka ka yi ta fenti iri ɗaya, kowa in ya koma ya san gidan wane ne wannan, an daina. Ƙoƙarin bayyana cewa ni ina da shi, an daina. Jama'a, muna ganewa? Hatta alert na albashi ne, alert na kasuwanci, ka daina bari a wayanka. Eh? Alert fa abin shi. An ɗan turo maka ɗan dubu kazanka, to ba za ka bari a waya ba, ka goge wannan alert saboda baka san abin da zai faru ba. Da dai matakai waɗanda jami'an tsaro duk suna mana bayani a kansu, a dinga kiyayewa. Sa'an nan hadisin ya sake koya mana cewa al'ulumul askariya wajibatun alal ummal islamiyya. Al'ulum al'askariya, ilimi na soja, military and paramilitary tactics and knowledge, wajibi ne akan al'umman musulmi. Al'ulum al'askariya, ilimin muka na matakai na kariya, matakai na security, matakai na soja, to wannan wajibi ne. Ta. Abu na biyu, abu na uku, la yahillu li muslimin an yatruka ma ta'allamahu min al-ulum al-askariya allati yazubbu biha an sughur al-muslimin, wa qad fa'ala zalika faqad lahiqahu al-ithm, wa man fa'ala zalika faqad laqimahu al-ithm. Abu na uku da hadisin ya koya mana shine baya halatta ga mutum musulmi an yatruka ma ta'allamahu min al-ulum al-askariya, ya bar irin abin da aka koya masa na ilimin tsaro da ilimin soji. Musulmi haramun ne in aka sanar da shi wannan abin ya tafi a banza. Da Allah, muna aikata wannan laifin ko babu? Kana zaune wani zai turo Ko za ka ga wani TikTok, ka ga wani ɗan sanda ya ce a kiyaye kaza, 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 kaza. Eh? Amma ya kaga ya tafi ba tare da ka bashi muhimmanci ba. To a nan ya ce la yahillu, baya halatta ga mutum musulmi ya bar wannan ilimin ya tafi a banza. Eh? Wa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, ko dai an bashi training, ko an bashi wani gargaɗi, ko an ba da wani sanarwa da ke da alaƙa da security, da ke da alaƙa da tsaro, sai ya bari ya tafi a banza, faqad lahiqahul ismu, to zunubi ya tadda shi, ya same shi. Shi yasa ya ce a fi riwayatin faqad asa, haka rawi ya ce ko? Babu abin da ya kai addinin musulunci. Ko akwai? Addinin musulunci ne karantar da komi. Kawai in ka sani, ka sani, in baka sani ba, baka sani ba. Sannan abu na ƙarshe ya ce, al'umma al'islamiyya hazratun yaqazatun, faman ghafala aw taghafala faqad ittaba'a ghayra sabilil mu'minin. Al'umman musulmai, al'umma na musulmi, hazratun, al'umma ce wacce faɗakakkiya ce, yaqaza, idon ta biyu ne, a buɗe take. Faman ghafala aw taghafala, duk wanda ghafala, ya gafala, ya rabkana, aw taghafala, ko da gangar ya rabkana, to faqad ittaba ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba na musulmi ba. Shi yasa annabi ya ce fa laysa minna. Amma mu a zamanin yanzu yara sun dame mu da shiga gidaje ana sace tukwane. Ko? Ko ba haka ne ba? Iron pot za a shiga gida a ɗauke. To amma mu ɗin kuma sai mu yi gidan ko bayan ko ƙofan gida, murfin ƙofan gida ma babu. Ko ba haka muke yi ba? Garun ɗan haka in ya zo ya tsalle ɗaya zai haye. In ya ga sai ya tsalle biyu kawai sai ya zo da kulki da rana sai ya ɗan bige maka bulok ya wuce. Eh? Can sai ya ɗan sake buga sama ya wuce. Kai ba za ka ma cewa yana yin step ba ne. Ba za ka ma lura ba. Ya riga ya gama gina step ɗin shi, in ya zo kawai sai ya hau. Wani kuma tsaban yaronka ne ma zai wannan step ɗin, kai baka sani ba. Ba dai ka yi ƙofan gida ba, neman buƙatan ka shine goma ka rufe ƙofan gida. To in ya zo sai ya huda step na shiga. Eh? Kuma ka rabkana baka san wayannan abubuwan ba. Dole mu kiyaye. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wa anhu, har ila yau an karɓo daga Abu Hatim radiyallahu an, Allah ƙara masa yadda, ƙala yake cewa samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha, lallai Allah, yudkhilu bis-sahmil wahida salasata nafarin aljanna. Sani'uhu yahtasibu fi san'atihi alkhaira warrami bihi walmunbilahu warmu warka'u wa an tarmu ahabbu ilayya min an tarkabu. Wa man taraka ramya ba'da ma ullimahu raghbatan anhu fa innahu ni'matun tarakaha aw qala kafaraha. Rawahu Abu Daud. Ga hadisi sai dai kash da'ifi ne. Yace wa anhu radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa inna Allaha, lallai Allah tabaraka wa ta'ala, yudkhilu bis-sahmil wahidati salasata nafarin aljannata, zai shigar aljanna da kifiya ƙwaya ɗaya da an ka harba ta, sai ya shigar da rundunan mutane guda uku aljanna sakamakon wannan kifiya ɗin. Eh?
Kifiya ɗaya da aka jefa, as-saham shine kifiya. Kifiya ɗaya da aka jefa, sakamakon ita sai an shigar da mutum uku aljanna. Na ɗaya, sani'uhu yahtasibu fi sun'atihi alkhair, wanda ya ƙera takwabin, kifiyar, kuma yana nufin alheri wurin ƙerawa. Kenan ba kifiyar da yake hannun ɗan ta'adda ba, ba kifiyar da take hannun ɓarawo ba, ba kifiyar da take hannun azzalimi ba, kifiyar da take wurin sojan gwamnati ko jami'in tsaro na gwamnati. A zamanin yanzu sai a ce harsashin da ke hannun jami'in tsaro na hukuma. Eh? Kuma shi ma jami'in tsaron ba azzalimi ba, ba ɗan fashi, don yanzu jami'an tsaron ma azzalumai ne. Alaisa kazalika? Jami'an tsaron amma suna amfani da makaman gwamnati suna fashi. Akwai wani abin da ya faru da ni, duk da cewa shekarun da yawa, ya kai kusan 30, when I was a student a Bayero University. Muna tafiya, muna cikin roka, eh? Ana harkar gwagwarmaya, kuɗin shiga ƙaramin motar ma babu. Da mu shiga babban mota ne saboda shi ne na kyauta a dawo da mu gida. An yi dare, direbanmu ya daraja ni ya sa ni a gaba. Ana tafiya, sai shi ya lura cewa ya daɗe yana taka mota kuma bai ga wata mota ta fito an yi kiliya ba. Sai tsoro ya kama shi. Sai aka zo aka samu wani tukuba inda jami'an tsaro suke suna tare mutane. Da ya zo ba su tare shi ba, sai ya tsaya. Da ya tsaya sai ya gaishe su. Sai suka ji daɗin saboda ya tsaya ya gaishe su. Sai ya kawo abun goro ya sake ba su. Sai ce musu, "Ya dai hanyan dai?" Shi fa yana jin tsoro fa, ya ga har yanzu ba a wucewa. Ni ina gaban motan, sai suka ce mishi a can gaba ana fashi. Wallahi tallahi. Na haka ka bi hankali. Eh? Kama abin almara fa. A can gaban nan ana fashi. Na haka ka bi hankali. Sai ya ji tsoron ko ya yi fakin ne. Sai ɗan gyara sai ya yi fakin. Sai wani ya zo da gudu fiu ya wuce, bai ce musu komi ba, su ma ba su ce musu komi ba. Mu kuma ya ji tsoro ya yi fakin, aka kwana a wajen. Gari yana wayewa muna tashi, gaban nan, gaban nan ba da yawa ne ba fa. Muna zuwa wurin sai muka samu mai roka tirela da ya zo ya wuce mu fiw ɗin nan, ya wuce sun nan, ya je ya hau manya-manyan, you know, duwatsu na ɓarayin, ya faɗi a wajen. To yanzu don Allah, ga mai tunani, babu alaƙa tsakanin wanda suke fashi a can da wanda suke nan? Ka gani? Wato duk wanda bai tsaya ya ba su kuɗi ba, ba za a gaya mishi ba. Tunda ya hana su naira kaza, to ya je ya sadu da manya. Allah ya sauwaƙe. So dole ne a ce, ashe kenan harsashin da ake nufi ba wanda yake hannun azzalimi ba. Azzalimi sawa'un na daga cikin jami'an tsaro ko kuma ba sa cikin jami'an tsaro. Na'am, sai ya ce, mutane uku da za a shigar da su aljanna sakamakon harsashi ɗaya shine na ɗaya, sani'ahu yahtasibu fi sun'atihi alkhair, wanda ya ƙirƙiro kuma yana nufin alheri ne wajen ƙirƙiran. Kaga kenan dukkan wanda ya sana'an koyan yadda ake sarrafa makami, registered one, kuma ya yi ne saboda Allah domin ci gaban ƙasa. Muna tare? Na biyu, warrami bihi, da wanda an ka ɗauka aka ba shi train, aka koya masa yadda zai jefa wannan makamin.
Na uku, wa munbilahu, da wanda ya kaifafa shi, ya gyara shi, ya daɗa promoting ɗin shi. Eh? Mutane nawa kenan? Mutane uku. Duk in aka yi amfani da shi aka yi nasara, to Allah ta'ala zai shigar da wa'annan mutane uku aljanna. Dan haka ne Annabi ya ce irmu warkabu, ku jefa kuma ku hau kan dabbabat wanda ake jefawa. To ga wani soja ne yau yana kushe Saudiya da take koyar da shari'a. Waya ba ta koyar da mutanensu injiniyarin, yara ta koyar musu da shari'a kawai. Ka ji akuya. Eh? To in an riƙe maka wannan gefen, kai ka riƙe can mana, ba shi kenan ba? Sai ka ce nan gefen da aka riƙe maka shirme ne. Saboda kai ɗin shirme ne, baka san me shari'ar musulunci ba, baka san me Annabi ya zo ya koyar ba. Eh? Da ya san me Annabi ya zo ya koyar sallallahu alaihi wasallam, da zai faɗi irin wannan maganar? Da ba zai faɗa ba. Da ba zai faɗa ba. Da ba zai faɗa ba. Annabi bai zo ya koyar da makanikanci ba, ko? Ko zai koyar da makanikanci? Amma ya zo ya cusa imani. Idan kana makanikanci sai ka tsare haƙƙin Allah. Idan kana soja sai ka zama nagartaccen soja, ba mai cin amanan ƙasa ba. Idan kana likita ka zama ingantaccen likita, ba mai cin amanan al'umma ba, ba mai zubar da ciki ba, ba mai injecting ɗin allura yana kashe mutane don adawan ƙabilanci ba. Ko ba haka ba ne? Shi ne aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan aikin manzan Allah ya shiga all sphere and ramification of life. Duk wani ɓangarorin rayuwa, saƙo da lungu, aikinsa ya shiga sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ne ma'anan shari'ar musulunci. Yanzu nan muna koyar da soja ne, sojanci ne? A'a, amma maganganun waye? Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce faman tarakar ramya, duk wanda ya bar skills ɗin da aka koya masa ya ɓace, ba da ma ullimahu, bayan an koyar da shi. Kana NDA, kana ina ne, kana menene, an maka handout, an maka training, ka bari ya tafi a banza, ko an karantar da kai ka gudu saboda aikin ba kuɗi. Saboda babban matsalar Najeriya shine ɗan gara ma ɗan kwana-kwanan nan, amma a baya idan ka ga ɗan sanda kawai ka san akwai talauci a jikin shi, ko ba ka ba ne? Wallahi tallahi ba wasa ba ne, ko da za su zuba min ido, kana ganin shi kawai ka san akwai damuwa. To a yanzu ne suke ci su yi pop. Allah, har a Najeriya nan, har a uniform ɗin shi an san akwai matsala. To kaga irin wannan wani irin ƙasa ne, wani irin ƙasa ne. Dole ne ya kamata a ce jami'in tsaro in ya tsaya a gabanka ka ji kawai baya buƙatan komi. Na haka dole a tabbatar da adalci, babu kada wani abin da zaka mishi kwarjini da shi. Haka ya kamata, haka ya kamata. To idan an ba shi wannan, annabinmu kuma sallallahu sallama ya kintsa masa imani a zuciya. Saboda idan ba imani ba za ka iya gamsar da mutum ba. Duk abin da aka bashi zai nemi daɗi, zai nemi ƙari, zai ga ya kasa masa. To an bashi abin da zai tseda rayuwa, manzon Allah kuma ya bashi training da imani, kaga sai komai ya tafi mai kyau. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taraka ramya, duk wanda ya bar wannan skills da aka koya masa, ba'da ma ullimahu, bayan an karantar da shi, raghbatan minhu, ya bari ya tafi don baya so bayan ya koya, fa innaha ni'matun taraka, to ya sani wallahi wata ni'ima ne ya batta ta tafi a banza. Shi yasa ban yi tsammani a dokan soji bayan an maka training kana da dama ka gudu ba, ko kana da dama? In ka gudu da su kamo ka, sanda ka san sirri, sanda ka iya, sanda ka yi kaza, sannan ka gudu. A kaga wannan doka ya dace da ka'idan addini kenan. Au qala kafaraha, ko ya ce ni'ima ce ya bijire mata.
Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Wa an Salamata bin al-Akwa'i radiyallahu an qala marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ala nafarin yantadiluna faqala irmu bani Isma'ila fa inna abakum kana ramiyan. Rawahu al-Bukhari. Hadisin Abu Salama bin al-Akwa'i, Allah ƙara masa yadda, ya ce marar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya wuce, sai ya ga wasu mutane yantadiluna, suna tserereniya wurin, suna musabaka, suna match. Amma match na me? Na ƙwallo? A'a, na koyan harbi. Eh? Wannan a sa ga target, wannan ya harba, wannan ya harba, a ga wane ne zai ci, wane ne ya iya. Da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen, duk sai suka tsaya, sai suka gagara ci gaba da aikinsu. Faƙala, sai annabi ya ce musu irmu bani Ismail, ku yi harbi, ku koyi harbi ya ku ‘'ya'yan Ismaila. Ko Larabawa ai ‘'ya'yan Ismail ne. Fa inna abakum, domin babanku Annabi Ismail kenan, kana ramiyan, gwani ne a harbi. Kaga wannan an yi jinjarin ɗinmu cewa a koya a kuma iya, a kuma akwai kuma ranansa. Rawahu Abu Dawuda. Imam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi ɗin. Fiqhul hadis, abinda hadisin ke karantar da mu. Na ɗaya, man sara al-imamu alaihi fi jumlatil munadilina lahu alla yata'arrada li zalika kama fa'ala ha'ula'il qaum haythu amsaku li kauni nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al fariqil akhar khashyata an yaghlibuhum fayakunu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ma'a man waqa'a alaihi al-ghalab fa amsaku an zalika ta'diban. Wannan yana gwada mana cewa idan shugaba ya zo ya same ku kuna musabaka, musabaka ta jifa, musabaka ta alheri, to ba sai kun tsaya ba, saboda wayannan ma da sun ka tsaya, annabi ya ce musu a'a, su ci gaba. Su kuma sun tsaya ne saboda ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun gagara ci gaba saboda competition ne. Yanzu ana competition, to sai ga Rasulullahi a wajen, sai kai ya kulle, saboda a al'ada na ɗan adam in ana competition tsakanin rundunoni guda biyu, dole za ka ji kana tare da ɗaya. Haka ne? Saboda ai ba dai daɗi ba in baka da side, ko dai daɗi? To yanzu idan annabi ya yi taking side, to kuma idan ba side ɗin annabin ne ya ci ba fa, kaga ai ba wani daɗi, ko ba ka bane ba? Ko kuma a daraja da falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa side ɗin annabin ya ci, ko ba gane ba? Kaga akwai wani nau'iya dai na ɗaurewan kai. Shi yasa ko masu koyan gasa na soji, idan an ce ga group ɗin gwamna, sai a ce group ɗin gwamnan ita ne ta ci. To sai suka dakatar saboda girmama shi sallallahu alaihi wasallam. To nan sai annabi ce a'a, kar ku dakatar. Kenan yanzu idan ana yi ga shugaba, ga group ɗin shugaba, ga group ɗin da ba na shugaba ba, kowane group ta fafata, na shugaba kada ta yadda ta ba ma shugaba kunya. Jama'a muna ganewa? Sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu da hadisin ya koya mana shine aljaddul a'la yusamma aban, faqad nasabahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Isma'ila alaihi salatu wassalam. Babban kaka ana kiran shi uba, saboda me?
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya danganta su da babban kakansu shine Ismail. Yace ku ci gaba ya ku ƴaƴan Ismailu. Ashe babban kakanku za a ce ku ƴaƴan shi ne. Haka ne ko? Yawwa, babban kakanku za a ce ƴaƴan wani. Ba wai ana nufin shine babanka ba ko shine kakanka na farko ba, a'a, tunda shine babban kakanku to yanzu kun koma kun zamo ƴaƴansa. Ina ga ko a tsarin Hausa ma akwai wani abu kamar haka ai. Yawwa, haka ne, ana komawa kuma a zama ɗa. Idan an samu ɗa sai a samu jika, sai a samu tattaɓa kunne, sai a sake ce kuma na gaba kuma a kira shi ɗa. Kaga sai an yi gaba sai a sake. Oke, na tsakiya ne kaka ko? Yawwa. Shine tattaɓa kunne. To madalla. Abu na gaba da hadisin ya koya mana shine at-tanwihu bi zikril mahiri fi sina'atihi bi bayani fadlihi wa tatyibi qulubi man hum dunahu. A ciki akwai hannunka mai sanda, shine at-tanwih bi zikri al-mahiri fi sina'atihi, na a ambato wanda ya ƙware a sana'arsa, a abin da ka ƙware a kai, to ana nuna cewa za a iya kira ka a ce wane gwani ne a abu kaza, a nuna falalansa da ƙwarewansa da iyawansa akan wannan abu. Domin ya ce ku ci gaba ya ku 'ya'yan Isma'ilu, domin Isma'il gwani ne a harbi. Kaga ashe wanda ya gwanance a abu daidai ne a kira shi a ce wane gwani ne a abu kaza. Yin haka zai zaburar da 'yan baya domin su ma su iya wannan abun. Sannan hadisin ya gwada mana husnu khuluqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa ma'rifatihi bi umuril harbi. Ya nuna wato kyakkyawan hali da ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe yana tafiya normal, in zai wuce ba sai an tattara wuri an ce gashi na zuwa ba. Da ana haka da tuni sun tashi a wajen. Shi yana tafiya ne kawai ya gansu. Ka suranta irin yanayin a kwakwalwanka. Har ma ya tsaya ya ce a kar ku bari a ci gaba. Eh? Shi fa ba shugaban ƙasa ne ba, shugaban duniya ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa ma'arifatihi bi umuril harb. Sannan yana gwada cewa ashe annabi ya san al'amura na yaƙi da tarihi na yaƙe-yaƙe, har ya san mazaje da gwanaye na baya. Yanzu da za ka ƙaddara a jefa ka a aji, ai dole there must be a course, dole akwai wani course ɗin da zai gwada tarihin mazan baya. Eh? In ka je training na jami'an tsaro, dole akwai wani course ɗin da zai karantar da tarihin mazajen da suka wuce. Kenan wanda ya zo yana ba da bayaninsu, to yana nuna cewa yana da sha'awa da sani da ma'arifa dangane da abin da ya shafi yaƙi. Sannan hadisin ya gwada husnu adabi sahaba ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama. Ya gwada mana ladabin da sahabbai suke wa annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda suna ganin shi sai aka bar komi da komi aka tsaya cik domin daraja shi sallallahu alaihi wasallama. Kina ya zama dole mutane su daraja shugabanninsu, su daraja malamansu. Idan ka ga mutane sun mayar da malamansu mutanen banza, to alama ne na ɗabi'a ta banza da lalacewa ya shigi wannan al'umma. Kamar yanzu za ka samu malamai, jama'anmu yanzu ba sa ganin mutuncin malamansu. Sai ka ji ma mutum ya ce, ai wani Ustaz ya zai ce assalamu alaikum kaza. Yawa, an mai da malamai 'yan drama, mutanen banza, ba su da kima, ba su da daraja. Alama ne na al'ummar ta zama ta banza, ba ta da kima, ba ta da daraja.
Domin Allah ya ce wa may yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda kaga suna daraja da mutunta muhimman alamomin addinin Allah, kaman Qur'ani, kaman malamai, kaman masallatai, to fa innaha min taqwal qulub. Wannan yana nuna cewa zuciyar mai daraja malami to akwai takawa da imani a ciki. Zuciyan wanda baya mutunta malami yana nesa da takawa, yana nesa da imani. Amma muna ganewa? Ai za ku gani practically, duk ɗan iska to yanzu ya zagi malami abu ne mai sauƙi. Yanzu ya zagi malami abu ne mai sauƙi. Saboda me? Saboda gejin takawa da ke cikin zuciyan shi ta yi nisa, ta yi nisa. Lokaci ya yi ko? To bari mu ƙarasa saura guda biyu kawai daga cikin fa'idojin wannan hadisi. Daga ciki sai ya ce istihbabu ittiba'i khisalil aba'i al-mahmuda wal amalu bi misliha. Mustahabi ne a dinga bibiyan ɗabi'un magabata, iyaye ko iyaye magabata, to a bi ɗabi'unsu da halayensu. Ai Annabi Ismail shine uba wa duk wani Balarabe. Da Annabi ya zo sai ya ce ku ci gaba 'ya'yan Ismaila, shi ma da gwani ne a harbi. Sai malamai sai suka ce to wannan yana cewa magabatanku iyaye da kakanni suna da ɗabi'u na gari, to ku dinga bin wannan ɗabi'a ɗin. Mutum ya sa a mu iyayenmu ba sa haka, mu iyayenmu, wannan ɗabi'a ne mai kyau, saboda su iyaye na gaba na baya suna ɗoruwa ne akan wasu nagargarun ɗabi'u, waɗanda suke zuwa baya kuma suna ɗoruwa akan baƙin ɗabi'u munana, musamman ma a wannan zamanin. In ka ga sa kaya irin na mamanki shine irin yanzu wanda kike yi, haka ne? Haka wani da tana sa anniya ne fa, amma bata san yawo da cinya a waje ba, bata san yawo da mama a waje ba, bata san yawo da kai a waje ba. Amma yaran mu na yanzu fa, eh, shine magwanintan. Hakanan hali na cika alkawari. Da ba addinin amma akwai cika alkawari, ba ilimin addinin amma akwai kunya, ba ilimin addini amma akwai kara, ba ilimin addini akwai mutunci, ba ilimin addini akwai zumunci. Yanzu fa ba he shiru ba, sai shiru. Shi yasa in baka karanta littafin addini ba, ba za ka san karatun addini ba. Ba yadda za a yi al'umma su tafi mai kyau ba a ba su ilimi daga addini ba. Hatta malamai da suke hayaniya, 'yan yara yaran nan matasa, yau ya zagi wannan, gobe ya zagi wancan, me yasa? Saboda ba a sa littafi a karanta. Da yana sa littafi yana bi line by line, da ba shi da lokacin da zai shiga cikin wancan hayaniyan har da zai kai shi ya zagi wani. Allah ya sauwaƙe. Na ƙarshe sai ya ce al'imamu al'adilu yar'a ummatahu wa yahudduha ala ta'allumi ma yanfa'uha wa yushajji'uha ala ta'allumi fununil harbi liddifa'i an diniha. Yace al'imamu al'adilu, shugaba adali, yar'a ummatahu, yana kiwon al'ummarsa, yana lura da al'ummarsa, yana kiwonta, wa yahudduha, yana zaburar da ita, ala ta'allumi ma yanfa'uha, ta koyi ilimin abin da zai amfanar da ita, wa yushajji'uha, zai dinga ƙarfafa al'ummarsa, ala ta'allumi fununil harbi, su koyi dabarbaru na yaƙi kala-kala. Wannan shine shugaba na gari. Shugaba na gari zai koya ma al'ummarsa, idan kaza ya zo to ga yadda za ku yi, idan abu kaza ya faru ga yadda za ku yi, idan kaza. Yanzu matsalan mu shine ana ce fafat shikenan sai ka kai kanka ma yadda za a kashe, ko ba ga wani yaya za a yi kaza ba a sani ba, yaya za a yi kaza ya duk wannan first aid da kariyan farkon duk ba mu sani ba. Allah ya sauwaƙe.
Fununil harbi liddifa'i an diniha, domin ba da kariya ma addininta. Za mu dakata a nan, wa ala hazal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.